Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Akwai wata Murja Kunya an kama ta, kuma ana buƙatar mu shiga domin a ga yadda za a fito da ita a matsayin mu na lauyoyi.
Labari da ɗumi sa. 'Yan sanda sun kama Murja Ibrahim Kunya, wannan 'yar TikTok ɗin nan wadda take yin abubuwa na ashararanci. Biyo bayan yau ɗin nan za a yi birthday ɗinta, inda ta kama ƙaton guri wanda 'yan TikTok za su zo su yi rashin kunya da ashararancinsu a wannan guri. Masu saurare, ku biyo mu a wannan rahoto domin jin dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama Murja Ibrahim Kunyan. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda kuka ji mu ɗauke da wannan rahoto, Murja Ibrahim Kunya ce ta shiga komar 'yan sanda suka kama ta biyo bayan irin abubuwan da take aiwatarwa, wanda kowa ya santa in dai batun ashararanci ne a manhajar TikTok, babu wanda ya kai ta, ko mu ce tana cikin sahu a cikin waɗanda suke 'yan gaba-gaba. Wani labari da muke tafe da shi wanda aka tashi da shi a safiyar yau shine, wato jami'an tsaro sun yi ram da fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya, tana tsaka da shirin bikin zagayowar ranar haihuwarta, wato birthday, wanda kamar yadda Freedom Radio ta rawaito. Freedom Radio ta rawaito cewa hukumar 'yan sanda ta ba da sanarwar kama Murja ne sakamakon ƙorafi da zauren malaman Kano suka shigar a kanta da ma wasu masu amfani da dandalin na TikTok. Sai dai wata majiya ta bayyana tuni wasu manya suka fara shige da fice domin ganin an saki Murjan. Kafin wannan dai tuni shiri ya yi nisa da birthday ɗin na Murja, inda ƙawayenta suka ringa wato anko suke ta caccaɓa ado da kwalliya domin gayyatar da aka masu zuwa wajen wannan birthday na Murja, inda dai a yanzu sai abin ya zama abin tsokana, aka fara tsokanar Murjan duba da kama ta da aka yi ana tsaka da birthday ɗin da take batun cewa tana ji da shi, za a gwangwaje, za a cashe, sai gashi an kama ta. Yanzu dai bari mu sa muku ku ji abin da 'yan TikTok suka fara faɗa, sannan kuma za mu sa muku ku ji abin da baristan nan, wato Abba Hikima Fagge, ya faɗa akan wannan lamari.
Assalamu alaikum jama'a, dama na gaya muku da safe za ku zo za ku ji menene. Kun san dai wace wannan, ba sai na gaya muku ba. To yau birthday ɗinta kowa ya sani. Na nesa wanda ba ku taho ba ku zauna. Wayanda suka taho su sauka a motar da suka taho, akwai motar da take juye ake cewa ko a juye ka a hanya ka juya. Yawwa, maganar birthday babu ita. Dalili kuwa shine an samu wani wanda yake da madafan iko ne? A'a, ikon ne da kansa? A'a. Me ake cewa wanda baya kawai dai irin dai mutumin banza ɗan iska a gari? A'a, ba mu sani ba. To dai an kama Murja. Kuma kama tun da aka yi har yanzu sun ƙi su gaya mana cikakken bayani menene ta yi. Kun gani na kusa bai sa nake sa black and white? Yanzu haka ido na ya jajir yake, dama jiya ban yi bacci ba. Ga kuma yau ban yi bacci ba. Muka je ban jiya suka hana mu shiga. Yanzu da safe suka yaudara mu suka yi, to yaudara mana, sun ce ba za mu shiga ba sai mun je mun nemo musu abinci. Sun kama ta ita da Zubi. Har da direba. Da haka yanzu sun kama su, wanda ba su taho ba ku fasa. Da wayanda suke a cikin gari su miƙe kafa, masu kwalliya ma wanda suka yi booking ɗin kwalliya duk ku cancel ɗin duk wani order da kuka san ko shiga akan Murja. Ku cancel. Ku cancel, ku taya mu da addu'a. Dama kamata ya ranar birthday ɗin mutum a ce an yi mai addu'o'in Allah ya shirye shi, kwanakinsa da suka rage Allah ya sa musu albarka, ya shuka abubuwan alkhairi. To don haka ku taimaka da wannan, amma maganar birthday babu ita. Wannan kuma hoton da na kafe hoton su mutum biyu, ni hotunan da Murja nake da su guda uku.
Fasa birthday Murja shine na zo in gaya muku, ina so kowa ya sani. An fasa birthday Murja. An fasa birthday Murja. Haka wani ɗan iskan yaro ya faɗa min ɗazu a unguwarmu, ko uban ya gaya masa an fasa, oho. Zuwa ya fa yana ban labari wai an fasa. To birthday Murja yana nan, ba abin da zai fasa, ba abin da zai sa a fasa. Wasu sun fara tunanin gaske ne.
To kamar yadda kuka saurara, 'yan TikTok abokanta kenan wanda suka fito suka fara wannan wato jawabi a dangane da kama Murjan. Wannan ƙwararren lauyan kuwa yanzu bari mu sa muku bidiyonsa, wato Abba Hikima, wanda ya yi shura wajen ƙwatarwa marasa galihu haƙƙinsu a gaban kotu, inda a yanzu wato kan batun nan na kama Murja, wato dama can An yi masa magana akan irin abubuwan da Murja take a TikTok tun shigarsa TikTok akan kada ya sake ya shiga lamuranta, domin kuwa akwai matsala. Da fari dai ga abin da Abba Hikiman ya ce, ku ji abin da ya faɗa.
Murja Kunya an kama ta, kuma ana buƙatar mu shiga domin a ga yadda za a fito da ita a matsayin mu na lauyoyi. To amma kuma sai nake tunawa cewa kamar wata 2 da ya wuce, bayan na buɗe account na TikTok, jama'a da yawa sun ja hankali na cewa suna maraba da shigowar mu TikTok, amma da Allah suna bani shawara kada wani abu ya saka in yi magana akan Murja Kunya ko in shiga cikin harkokinta. Tunda an san muna yin magana akan public commentary da abubuwa suke faruwa yau da gobe, to shi ne suke ganin cewa ya kamata mu kiyaye mutuncin mu, kada mu shiga cikin harkokinta. To wannan sai ja hankali na akan cewa to bari in shiga in ga wace ce ita ko me take yi. Da na shiga sai na ga abubuwa take yi na barkwanci a mafi yawancin lokuta, amma kuma takan iya tunzura wani lokaci ta yi zage-zage, ta yi ashariya, ta ɗauko hotunan mutane ta saka, ta yi zage-zage, ta ce wani ma ba ɗan halak ba ne ko wani shege ne ko abubuwa irin waɗannan kala-kala, ko a ce za a kama mutum ko a tura 'yan daba su kama mutum ko su yi kaza ko su yi kaza. Na kula cewa a mafi yawancin lokuta taɓa ta ake yi, sai kuma ita ma za ta yi wannan abubuwa. To duk da haka wannan ba mafita ba ce. Duk wanda suka yi mata wasu abubuwa ba su kyauta mata ba, magana adalci a yi. Amma ita ma abubuwan take din kuma bata kyauta ba. Kuma an ce two wrongs cannot make a right. Laifuka biyu ba sa zama daidai. Sannan kuma babu self help. Idan an zage ki ko kuma wani mutum ya miki wa'azi ko kuma wani mutum ya yi miki wani abu a fili, ba yana nufin ki ɗauko hotonsa ki saka ki ta zage-zage ba kenan kuma. Saboda haka abubuwan da take yi din da wanda ake yi mata din duka ba daidai ba ne. Jama'a su fahimci duka wannan abubuwan, because in ba mu daina wannan abubuwan ba, mun fahimci dokokin nan, za mu ta jefa kanmu a cikin abubuwa da muke ganin ba laifi ba ne ba a zahiri, amma kuma laifuffuka ne a dokanci. Misali, idan muka ɗauki dokar da ake kiranta Cyber Crimes Act 2015 ko kuma 2011 ne ma. A wannan doka da aka yi an faɗi cewa akwai abubuwan da ake kiran cyber bullying, akwai cyber stalking da sauran laifuka da suka shafi incitement da wasu shafi defamation da sauransu. Laifuka ne wanda manyan laifuka ne, kuma zaka ji hukuncin su miliyoyin kuɗi ne na tara ko kuma zaman gidan yari mai tsawo. Kamar ka ɗauki hoton mutum ka saka ka ringa zage-zage, ko kuma ka ce ai mutum ya yi kaza, ko kuma ka yi duk wani abu da ka bakanta wa mutum, duka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mu kiyaye da shiga cikin mutuncin junanmu a cikin wannan manhaja ta TikTok. In ba haka ba wallahi za a yi ta kawo mutane. Na biyu, mu fahimci cewa akwai shari'a musulunci har yanzu a jihar Kano da sauran jihohin Arewa gabaki ɗaya. Saboda haka idan mutum ya abubuwa na rashin tarbiyya ko na baɗala ko na bayyana wani abu na sabo, yanzu kenan ya bawa 'yan sanda har yanzu da masu kama shi ko su ko 'yan Hisba. Saboda haka jama'a mu san yadda mu ga amfani da wannan abubuwan domin kada mu jefa kanmu cikin abubuwan da za su zo mu shiga mu zama mun yi da na sani. Saboda haka kira ni wannan ga duka sauran jama'a masu ɗauko hotunan mutane suna zage-zage da sauransu domin a kiyaye.
To masu saurare, kamar da ku saurara, wannan barista kenan Abba Hikima Fagge wanda ya magana akan wannan lamari na kama Murja. A yanzu dai batun wannan birthday babu shi domin Murja tana hannu an kama ta an yi ram da ita. Wannan lamari dai bai yi wa 'yan TikTok daɗi ba, musamman su Idris Mai Wushirya da dai sauran irin wato abokanta da ƙawayenta waɗanda suke 'yan TikTok, wanda sun riga sun yi shiri mai kyau za su zo su yi wato fitsara da ashirarancin su a wajen wannan birthday. Kamar da kuka sani dai, Murja tana ɗaya daga cikin waɗanda in dai ana maganar ashararin TikTok ne tana daga ciki, wanda babu shakka irin abubuwan da take yi wasu ma suna ɗauka cewar kamar tana da ɗan taɓin hankali, kuma ba wai taɓin hankali ba ne, ita nan wai duk a cikin barkwanci take yin sa. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci, irin su Murja da dai sauran irin waɗanda suke irin wannan abubuwa, Allah ya shirye su, Allah Ubangiji ya ganar da su gaskiya, Allah Ubangiji ya ba su mazaje na gari su yi aure su koma ɗakin miji, domin kuwa ɗakin miji shine abin da ya dace da su, ba irin wannan rayuwa ta wato ashararanci a waje ba. To masu saurare, me za ku ci dangane da kama Murjan?